Sai tambaya ta gaba da ta zo take cewa, malami ne matsayin samar da shaidu lokacin sakin aure, duba da ayar da ke nuna cewar wato nuna yin hakan a cikin suratul Talaq aya ta 2?
To ayar da take magana tana magana akan saki da komai lokaci guda. Ya cewa wa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashhidu dhawai 'adlin minkum wa aqimu ash-shahadata lillah. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa idza balagna ajalahunna, in suka kusa gama iddarsu, mace ce an sake ta tana idda, amma saki na ɗaya ko na biyu tana idda, sai Allah ce in suka kusa gama, fa idza balagna, in suka kusa kammala iddarsu, kuka ga za ku dawo da su, fa amsikuhunna, to kuna dawo da su bi ma'ruf, amma ta hanyar kyautatawa, ta hanyar da ta dace. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma ku bar su su gama idda su, ku rabu da su ta hanyar da ta dace, wato salim alim, ba tare da kun cutar da su ba. Sai Allah ce wa ashhidu dhawai adlin minkum, amma ku kafa shaidu biyu adalai idan za ku dawo da su. Kaga ayar ba tana ishhad ne idan za a dawo da su ba, wai za a abin, an riga an sake su suna idda, to amma kuma sun zo su ba su gama idda su ba, sai mazan suke so su dawo da su. Sai Allah ce to in har za ku dawo da su, sai ku dawo da su bi ma'ruf, ta hanyar da za ta dace, ba ku dawo da su don ku ci gaba da cutar da su, ku dawo da su ta hanyar da za ku kyautata musu. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko ku rabu da su su gama idda su, ko ya kama gabansa ta hanyar da ta dace ba tare da cutarwa ba. To in za ku dawo da su, sai ce fa ashidu zawai adlin minkum, ku shaida, ku sa shaidu biyu adalai daga cikin ku, ku sa shaidu biyu adalai daga cikin ku. Saboda haka kaga shaidu a nan suna magana ne akan komai ba akan saki ba. Shi saki an riga an yi shi, yasa ce fa iza balagna ajrahunna ay qaraba al-bulugh, qaraba bulugh ajrahunna, sun kusa gama idda. Kaga shi saki bil ijma abinda aka ce shaida a wajen saki mustahabbi ce, ba wajibi ba ce. Wannan bil ijma, ijma'in malamin, ba wajibi ce cewa shaida a wajen saki. Sau saki haƙƙi ne namiji, ba zai zama mutum zai yi abin da yake haƙƙinsa ba kuma sai ya kafa shaida. Haƙƙinsa ne ya saki mata. Kawai dai a nan ana son kafa shaidan ne, mustahabbi ne, saboda gujewa fitintinu, gujewa jayayya kan abin da ya shafi haƙoƙi. Domin wani lokaci akan iya yi sakin ko mutum ya zo ya rasu ba tare da an san ya yi sakin ba, ita kuma daga baya ta ƙi bayyana sakin. Saboda haka ta zo ta shiga haƙƙin wasu wanda suke magada. Ya riga ya sake ta amma bai faɗa ba, ko kuma ya sake ta daga baya, in abin nan bai sake ta ba daga baya ta yi da'awar ya sake ta, idan sai da saki babu, ko wasu yi da'awar ya sake ta. Almuhim dai zai hana rigingimu faruwa, shi yasa suka ce mustahabbi ne idan an yi sakin shi ma a samu shaida, amma ba wajibi. To wajen kome fa, to wajen kome shi ne aka yi saɓani. Jumhurin malamai, da yawa daga cikin malamai ba sa ganin wajibi ne ishad din, ba sa ganin kafa shaidar wajibi ce, dan suna ganin kome ɗin nan shi ma haƙƙinsa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da ga Sayyidina Umar yake cewa ya dawo da matarsa, amma bai ce in ka dawo da ita ka kafa shaida ba. Murhu falyuraji'ha, lokacin da ya ce Sayyidina Umar ka umarce shi ya dawo da ita, amma bai ce in ya dawo da ita kuma ya kafa shaida ba. To saboda haka wasu suka ce wannan ya nuna cewa kafa shaida ba wajibi ba ce. Akwai hadisin Imran ibn Husayn daga cikin Sunan Abi Dawud, wanda wani mutum yake gaya masa cewa mutum ne ya saki matar shi bai kafa shaida bai da ita ba shaida. Sai ya ce tallaqtaha ala ghairi sunna wa raja'taha li ghairi sunna, ko tallaqtaha li ghairi sunna wa raja'taha li ghairi sunna. Ka sake ta ba bisa sunna ba, kuma ka da ita ba bisa sunna ba. Yace in za ka yi saki ka kafa shaida, in ka dawo da mace ka kafa shaida, kar ka saki. To shine wasu malamai su suka hujja da shi akan cewa to wanda ya nuna kenan wajibi ne ya kafa shaida lokacin dawo da ita ko kuma a lokacin sakinta. To amma hadisin baya nuna haka, tunda abin da yake dan ya ce li ghairi sunna, ita sunna takan iya zama sunna ce mustahabba, sunna ce mandubiya, amma ba wai sunna wajiba ba. Sannan kuma maganar da ya masa anan, kaga bai ce da shi sakin da kai mata bai, sakin da kai masa da kai a baya ko koman da kai bai yi ba, kawai ce masa ya kakka saki. Ma'ana abin da kai Ba daidai ba ne kakka sake. Saboda haka wasu da suke tafiya akan cewa wajibi ne, ba wai suna nufin cewa in an yi sakin ba a yi shaida ba, ko in an yi koman ba a yi shaida ba, suna nufin koman bai yi ba. In an yi koman ba a yi shaida ba, koman bai yi ba. Abinda ake nufi, ya kamata in ya yi koman to ya sanar, tunda shi komai yana iya kasancewa da aiki ba da magana ba. Ba da aiki ba da magana ba. Mutumin da ya saki matarsa saki na ɗaya, in ya dawo wajenta ya yi saduwar aure da ita, shikenan ta koma. Kaga wannan wani abu ne ba zai zo ya kafa shaida a kansa ba, ko ya yi shi a gaban wasu zama shaida, ko ya sumbace ta da ita, a aikace ne wannan. Kamar yadda zai iya dawo da ita a faɗa abin nan da baka, ya ce na da matata, wanda a nan shaida tana iya yiwuwa. Saboda haka in ya dawo da ita, to sai ya je ya ba da shaida, ya gaya musu cewa to na dawo da matata jiya ko shekaran jiya ko satin da ya wuce na dawo da matata. Ma'ana ya sa shaidar ko da bayan an yi abin, amma ba wai lalle sai tare da abin ba. Ma'ana koman zai yiwu kuma ya tabbata, kamar da Allah ce fa bu'ulatihinna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Allah nuna haƙƙinsa ne, zai iya yi, in yayi yayi, amma kuma daga baya ya kafa shaida biyu adalai domin gujewa samun fitintunu, domin ana iya yin kome ba tare da an san an yi kome, amma an san an yi saki. To inda za a samu rasuwa, wanda suka san sakin ba san kome ba, to za su yi rigima da matar akan cewa ba matarsa ba ce, ya riga ya sake ta, ba tare da sun ci cewa tuni ya da ita ba. Tana zaman ta gidanta tana idda, shi kuma ya da ita, su kuma ba san ya da ita ba. Ya rasu kuma suna zaton cewa lokacin da ya rasu idda ta daman ta ƙare. Saboda haka kaga babu magana, ta gama idda ta ba ta da gado, ta gama idda ta ba ta da gado. To ita kuma ya dawo da ita kusan tun wata ɗaya da suka wuce, amma bai gaya kowa ba. To gudun faruwar irin wannan yasa wasu daga cikin malamai suke wajabta cewa a kafa shaida din. Wasu daga cikin malamai suna wajabta shaida musamman a wajen kome. Wannan shine ra'ayin Ata ibn Abi Rabah, shine ra'ayin abin nan, shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Hazm gabaninsa, Dawud Zahiri, duk suna kan wannan ra'ayin kan cewa dole a samu shaida, kuma ba wadan komai saboda gujewa, musamman a babin kome, gujewa abin da zai iya biyo baya na fitintunu. Na'am.